Wadatun zuci.
Wato abinda mutane suke, za su ga an kawo maka form a ce ka je ka cike tallafi da sauransu. Wato mafi yawanci mutane suna saka cikin halaka. Wa'annan yaran daga gansu daga Jahun, mutanen yaran yan Jahun ne. Ɗaya tambaye ɗaya detail ɗin ɗaya, wai wani form ne za a ciki, za a yi me, za a yi me, za a yi me, tallafi da waye da waye. Kawai daga maka wa'ancan wanda aka ba information ɗin, kawai sai ya je ya buɗe account ɗin wani banki da wani detail ɗin da BVN ɗin shi da komai da information ɗin shi, ya je buɗe da national card ɗin shi da komai da name ɗin shi, ya je buɗe kawai. Wannan. Sai ya zama da cewa ana sato wasu kuɗi ana sawa a account ɗin, kuma ana kwashewa sai ba a ba da sawu. An saka kuɗi naira miliyan 20, inflow ɗin an kwashe miliyan 20. To kana zaune, ya su ɗaya kawai yana zaune a cikin gida kawai, sai aka kawai to ga address ɗinka, ga sunanka, ga hotonka, ga komai, ga number waya, ga number waya. Yanzu haka na tabbatar maka yanzu yarinyan, in ka ji halin da take ciki a yanzu sai ka tausaya mata.
Subhanallah.
In ka ga wani duka da suka, wallahi tallahi na ga maka, sai da muka je muka shiga da ƙara kotu, aka ba da search warrant, aka iya fasa gidan tukunna, aka shiga aka fasa ɗaki tukunna kuta. A ɗaure ma.
A ɗaure take?
A ɗaure.
A cikin ɗaki a kulle kuma?
Duka a ɗaure daga ga wannan yarinyar wannan na Fatima. Kuma a ce ya mace fa shekara 33, za mu ga ai abin in bai tsaya ba, za mu kawo ta studio ta gaya wa duniya. Ta gaya wa duniya irin abun da yake faruwa. A ce mahaifinka kuma bai zama wani mutum wanda yake yana ɗaukan ɗawainiyar iyalansa ma 100% ba. Da irin tsangwama da cin zarafin da suke fuskanta. Wannan sai ga saurayinta ya zo, cakko nan, mun wuce baki waye ba. Ka gane ko ba ka bane? Ka gane mana. A ko da ta mun text yana nan a cikin wayana. Bayan ta wuce, ta ce mun akwai abin da ta kasa gaya mun. Ta ce ba kullun saurayinta sai ya ce wai su video call ta cire rigarta. Wai kallon tsiraicinta.
Subhanallah.
Kuma ubanta ya matsa mata cewa sai ta fidda miji. Sannan kuma babu wani tsaye wanda yake wanda zai aure ta, sannan kuma ya matsa mata.
Ba tsaye har yanzu.
Shi kuma wannan yana ce mata wai sai ya ɗana zai wannan zai
Subhanallah.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show, wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa a wannan tasha tamu ta Tauraro Arewa TV. A yau ma muna tare da babban baƙonmu, wato Barista Bala Muktar Muhammad. Yau ma mun dawo mu ci gaba da inda muka tsaya wancan satin. Ku biyo mu. Barista, bismillah.
Yanzu kuma wato wannan ma za mu samu wani dama da za mu iya kira ga mutane, especially 'yan uwanmu, su fahimci wannan abun, saboda akwai mutane da na anso su, wasu 'yan Jigawa da na anshe su, su huɗu, wa'anda suke wani hauka. Wato kuma wannan abun yana yawo a cikin society mu. Ya kamata mutane su yi hankali su gane cewa shi arziki nufin Allah ne, kuma talauci ba hauka bane. Talauci ba hauka bane. Wallahi tallahi ba talaka face wanda ya ƙi gode ma Allah.
Sosai.
Talauci na faruwa ne kawai idan ka gode ma Allah. Amma idan ka gode ma Allah, duk inda kake rayuwa ka tsaya akan rayuwarka.
Ya baka wadatun zuci.
Wato abinda mutane suke, za su ga an kawo maka form a ce ka je ka cike tallafi da sauransu. Wato mafi yawanci mutane suna saka cikin halaka. Wa'annan yaran daga gansu daga Jigawa, daga Jahun, mutanen yaran 'yan Jahun ne. Ɗaya tambaye ɗaya detail ɗin ɗaya, wai wani form ne za a ciki, za a yi me, za a yi me, za a yi me, tallafi da waye da waye. Kawai daga maka wa'ancan wanda aka ba information ɗin, kawai sai ya je ya buɗe account ɗin wani banki.
Ha, da wani details ɗin?
Da ya buɗe shi, ya buɗe kawai da wani detail ɗin da BVN ɗin shi da komai da information ɗin shi, ya je buɗe da national card ɗin shi da komai da name ɗin shi, ya je buɗe kawai. Wannan. Sai ya zama da cewa ana sato wasu kuɗi ana sawa a account ɗin, kuma ana kwashewa.
So da ɓadda sawu.
Sai ba a ɓadda sawu. An saka kuɗi naira miliyan 20, inflow ɗin an kwashe miliyan 20. An sa su an kwashe miliyan 20. To kana zaune, ya su ɗaya kawai yana zaune a cikin gida kawai, sai aka kawai, to ga address ɗinka, ga sunanka, ga hotonka, ga komai. Ga number waya, ga number wayarka, ga komai.
Ke kana jiran kuɗi, alhalin kai ne kuɗin.
Kai, eh, kai ne kuɗin. Wannan haka aka yi, aka saci wasu kuɗi, aka sa account ɗin, aka kwashe su.
Bayan an kwashe su, aka yi trace, aka je. To kasan dama shi wanda ya kama wannan abun miliyan 20 ya je kai kara wajen 'yan sanda a Rivers. Ya kai kara wajen 'yan sanda a Rivers, aka ba da dama a je a bincika. Aka je wajen wannan asusun banki, aka fidda detail information, komai da komai, ga hoton shi, ga komai. Ka gane kama aka tashi aka yi investigation activities, aka tafi Jigawa. Aka je Jigawa, daga nan suka tafi zuwa Jahun. Aka je Jahun, aka je nan division, aka tambaya. Ka san da yake gari ba wa girma ya ba. Inda ka tambaye wuri kaza, yanzu za maka shi. Ana tambayan wuri kaza ko aka je aka same shi, aka je aka kamo shi. Ana kamo shi, kai ne wannan? Sai ya ce eh, shi ne. Ka buɗe aka ce shi bai taɓa buɗe account wani banki ba makamancin nan ba. Abin ya bashi mamaki. Gashi an inflow ɗin kuɗin fa 20 million naira. 20 million. To yanzu ya zai wa ka taba ba detail ɗinka, wa ka taba ba BVN ɗinka da waye waye? Sai ya ce ai wane ba. Shi ma aka je aka kamo shi, wata ƙani waɗe wa baɗe su kuma wannan. Shi kuma wannan wani abokin shi ne a Gusau. Ya ce masa akwai wani program da ake a online kaza kaza kaza, kawai sai kawai shi ma sai tura mai. Shi ma wai ba wai wani tura mu a Kenya.
A'a. To jama'a.
Ya kamata San banza za ka zo ka shiga duk inda ake wani abu, duk inda gwamnati za ta yi abunta, tana da inda za ta yi, amma a daina kawo maka takardu ka zo ka sa detail ɗinka, baka da sahihancin tantance wannan sahihin nan, kuma wanda ya maka wani abin ba za ka iya magana ma kowa ba.
San banza. Ikon Allah.
Wallahi rage maka, sai gashi an kamo su daga can za ta bar su. Wallahi lokacin ta hanyar wani, akwai wani mutum ɗan garin nan wanda yake uba ne, ya yi kwamishin a can kuma ya ritaya a matsayin AIG. Duk da yake abin arziki ne, idan mun ga sunan shi babu damuwa. Allah saka mai da alheri, ta hannun shi muka dinga communicating da shi. AIG Mustapha Bala Muhammad, wanda aka fi sani da Sandamu. Ta hannun shi muka dinga communicating, aka dinga waya da sauransu. Muka samu har aka taimake mu, aka samu a yaran aka ceto su.
To jama'a, kun ga dabarar da suke a nan shine ya ba da details sun shiga baki ɗaya kan yana jiran za a ba shi wani tallafi daga gwamnati. Za a ana ta sa tallafe tallafen nan suna kala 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 daban-daban. To ba je shi bai samu tallafin ba, sai a je aka fara da wani details sun nashi. Ya ba da ATM ɗin shi, abin ya ba da BVN ɗin shi, ya ba da su katin zama da ƙarshe NIN ɗin shi, ya ba da komai, har da su passport ɗin shi, komai da komai. Dole abin da banki take buƙata a buɗe account ya bayar. Aka je aka buɗe account da wannan sunan nashi da duka wani details nashi. Aka je aka yi wa wani 419 ne ko kidnapping ko me, aka sa aka tura kuɗi zuwa wannan account ɗin. Daga wani account ɗin kaga abin zai ba in za a tura account ɗin zuwa wani account ne, kaga za a yi tracing a sake bi kenan. A'a, sai aka cire su cash. To muddin aka cire wannan kuɗin cash, to kaga trace ya ƙare daga wurin kenan. So da ba za a iya bin cash ba. Ka gani?
To wallahi ga baka yanzu banda ta hannun irin wa'annan da aka samu da aka tabbata gashi fa su 'yan sandan sun tabbatar cewa da a victim of circumstances.
Ma ba ta za su yi ai.
Ba da za su yi saboda sun riga sun abun nan. Wala ji ta hanyar da aka bi dai aka ta abubuwa dai aka samu sauƙin abubuwa dai muka samu su.
Subhanallah.
Su kuma canja mu. Wallahi na ga maka in ban da haka da har an wuce su.
To jama'a, sai a kiyaye.
Ya kamata mutane su kiyaye. Wallahi duk inda Allah zai maka arziki, zai maka arziki. Abinda Allah ba zai baka ba, ba zai baka ba.
Mu dai dage mu nema ne, mu daina tunanin son neman banza.
Kuma yanzu baka sani ba. Idan muka ci gaba akwai wani abu kuma da za mu ƙara magana akan shi. Shi ma muna ƙara samun matsaloli da shi. Kuma yanzu muna sourcing kuɗaɗen da za mu yi orientation ga especially ga mutanenmu. Wato mu yi haƙuri. Ƙabilu da yawa. Na taso ni kamar an haife ni a cikin garin Kaduna, Tudun Nufawa. Nan da girma na fara tashi tukunna kafin in canza unguwa. Sai da na kai kusan shekara 26 ko da 5 da haihuwa, don na kusa gama jami'a, na ma gama jami'a kafin na koma ta wata unguwa. Wato abin da na gani a lokacin nan, akwai ƙabila. Za ka samu wasa, in ma baka ambata ba laifi, za ka samu wasu ƙabilu daga cikin mu, za ka ga ga tsufa ga mace mata kai shekara 70 ko 80. Amma za ka ganta da ɗan goro, da ɗan suyi, da ɗan wani abu dai tana saidawa a ƙofar gida saboda ta survive. To sai ka ga mutanenmu da suke karkara ko suke cikin gari, sai ga mace ta fito tana bara. Wannan baran da take yi, shin tana ganin cewa ba ta saba ma Allah ba? Despite da duk da ke ban san ko da wani hali mutum yake ciki, ka kwatanta nema.
Akwai wanda zaka gansu yanzu, akwai mutumin da zaka gan shi yanzu yana ƙaramar sana'a. Wallahi zan ga maka, akwai mutumin da zan gan shi yana ƙaramar sana'a. Ban yi niyyar siyan wani abun ba, amma zan siya in bashi kuɗi mai yawa.
So ƙara mishi ƙarfin gwiwa.
Kai, akwai yara da za ka gansu ma ƙanana, za ka gansu suna tafiya suna polish. Ko ba zan polish ba, zan ce su wanke mun. Ka ɗauki kuɗi ka ba su mai yawa. Ka gani, ka ɗauki kuɗi ka ba su su murna. Ka ba sani ko gane abin da muke ba. Akwai mata yanzu za ka gansu ƙananan yara ma yanzu sun daina zama wannan entrepreneur ɗin, za ga ana yi, suna koyon sana'o'i irin throw pillows ɗin nan, ka gani, irin abubuwa ana siyan su a kai. Wasu ma matan za ka sun zaburi daji, za su je su yi gawayi. Amma sai ga mace lafiya lau da goyo ta fito tana roƙo.
To akwai wani ma da na taɓa gani. Mai buƙata ta musamman ne ma fa. Ka gane, da ɗan keken shi na guragu. Amma wallahi ba bara yake ba. Zai zo ne kawai ga kayayyakin sana'an shi nan duka, irin su abubuwan da yara suke riƙewa ɗin nan, irin su irin abubuwan ƙanshi na moto ɗin nan, wane ne da sauransu, irin kala kala, da su toothpick ne, da su abun share kunne, ga da su kum ne, abubuwa ga su nan kala daban-daban shi yake sayarwa. Akwai da na taɓa ganin shi kuma irin slippers slippers yake sayarwa. Shi ma yana kan keken na guragu, ya ƙi ya dayi ya bara. To amma rayuwa yau nake lafiyan shi lau, hannuwanka, kafafunka, kuma da kuma lafiya lau, a ce wai ka nakasa a zuciya.
So duka irin wannan abin shi ke ƙara lalata mana al'umma. Ka ga ana mana kallon, ko a kudu abin da yasa, misali ko a kudu abin da yasa ake kallon Bahaushe a matsayin wanda bai san darajar kansa ko bai san mutuncin kansa ba, za ka duba mutum ne zai je ya nemi kuɗi ya dawo, amma ba zai iya hawa mota ta arziki daga gida ba, sai ya hau saman mota. Duk yana ɗaya daga cikin rashin godiya Allah. Wato mutane ba su iya gane cewa ni'imar da Allah ta'ala maka ba.
Wai kada ya kashe
kuɗi. Kada ya kashe kuɗi. Amma abin da mutum, abin da Allah ya tsara maka zai tsara maka. Yanzu jiya akwai kitsin wani magidanci da muka yi, wato ya auri mace sun rabu da ita, kuma ya bai mace shi kiwo, tana ta azabtar da yaran nan. Wato in ka ga yaran, yaran guda uku ne. Ɗaya ma ya ɗan samu matsala na kamar depression ya kama yaran.
Subhanallah.
Saboda yanzu ka ake shi ka ce ɗauko mu wancan abin, ba zai, sai ga ya ta dibi-dibi, ba zai ɗauko shi ba. Sannan kuma shi uban saboda wai rashin hankali sai ga wai yana ɗaukan kai wai a ƴaƴan shi ne, saboda rashin hankali, saboda bai ma san me ake nufi da ma haihuwa ba ma da doka. To ko a addinin musulmi wai ai dole a tsawata mai yaro, dole a hora yaro. Wato da muka ɗan ma tambaye masa yaro ma wai yaran ma dukan me ake musu tukunna. Ka gane wai ba wai yaro ba ne in ka aka ji ba, ba wai irin ka tura yaro makaranta ba ne ya tafi yawo ba. Ko ya ci ya ɗauki kayan wani, ka gane ko?
Ya zaka ladabtar
Ko ya zo ya la'an, a'a. Imagine, ka san me faru ne? Ita yarinyar ɗaya shekara 13. Wai an aike ta ta je ta ɗebi ruwa, ta aro guga, tana jin ruwan nan sai guga ta faɗa. Shine aka dinga dukanta da abin mofa sai da mofan ya kakkarye gaba ɗaya.
Subhanallah.
Tsawatawa kenan. Shi kuma wannan da muke maganar depression ya kama shi fa. Wai wanke-wanke aka sa shi ɗan shekara 10, wanke tara fa, wanke-wanke aka sa shi ya bai wanke wanke da kyau ba, sai aka buge shi.
Subhanallah.
Aka kora kanshi da bango. Akwai 'yar shekara 8 ita ma. Ka ganta bayan ta duka bola. Wai tana faɗa makaranta. Tana faɗa makaranta.
Subhanallah.
Sannan kuma ka duba wa'annan ƴaƴan fa a anguwar da suke fa, wata anguwa ce mai ɗan hatsari wanda yake ban so mu ambaci sunan anguwa. A ce wai yara tun safe ka tafi makaranta sai 9 za ka dawo da dare, ai ya saba ma kowane irin ƙa'ida.
Gaskiya.
Ina ma laifin a ce da zuwa magrib inda mutum yake ya dawo, a ce yaro sai ya wuce 7, 8, 9 nan ka shiga haƙƙin shi. Ai Allah ma ce bana ma yayi waje alailai libasa. Ai daren nan Allah da hikima da ce mana ya zama lokacin hutun.
To wai irin masu bacin aje boko da boko da islamiyya da hadda kenan aka haɗa gaba ɗaya ko menene?
Eh to wai hadda da dare. A ce wai ka je boko ka tashi ka islamiyya bayan magariba, sannan kuma wai a ɗora hadda kuma zuwa 9 da dare, ai ba zai yi ba. Ɗauka sanda muna 'yan yara. Makaranta za ga akwai break. Me ake a break?
Shi ne nake
Za a je a yi wasa. So, amma da yin wasa ga yaro ya ɗan yi rehearsal kuma ci karatu. Amma ka ɗauki yaro tun safe, tun 8, tun 8 da safe, tun 7:30, a ce sai 9 dare zai dawo. Ai babu adalci a gunnan.
Gaskiya ba
adalci a gunnan. So kuma kada mai magana shi da ganin wai shi ƴaƴan shi ne.
Eh, ba ka da iko a
Wato da na ɗauko masa Kaduna State Child Protection Law na bashi. Na ce masa kaga dokokin da jihar da suke a nan jihar Kaduna akan yara. Sai fara sani. Na ce masa in a ce za a baka ta wasu hanyoyi, a yanda ma za a yi baka da su matsayin ka na uba. Za mu iya kai ka Ministry of wannan nan Human Services. Za su iya ƙwace yaran a hannunka. Yaran an azabtar da su. Wato kuma in banda an bi wata hanya ma dai ta maslaha. Ai Custodyn uwa dama ai custodyn yara ainihin hannun uwa ne. Yadda Kur'ani ya bata haka jihar Kaduna a dokokin yara da aka yi, Child Protection Law, uwa take da custodian yara.
Ok, in ba su yi wayo ba kenan ba?
Ai akwai limit din, ai sai sun sai kaga ai shi ne aka ce sai ya famfara ko? Shine ai balaga ko baka ba, dan namiji na maka kai kan canza kan shi abin nan, amma ai mata har zuwa aure ne ai. Saboda amine ai ba wanda zai iya riƙe maka yaro face uwarsa. Mafi yawanci dai akasari, tunda ai hakimar Allah ma da Allah su ya baiwa. Aka baiwa uwa, in ba uwa uwarta, in ba uwas kanwar uwas, in babu nan haka dai kafin aka zo dangin uba. Wato bayan arabin ne shi ya ƙwace yaran. Da ya ƙwace yaran ya yi aure ya baiwa matar, suka ta fara azabtar da su, sai uwar yarinyan zaka ji ba, sai uwarsa mahaifiyar lokacin kafin Allah mata rasuwa. An zo yaran sun zo gidan, sai ta cire ba ita ƴar ƙaramar riga, ta ce ki ana uban zafi an samu ki wannan rigar. Ta cire mata riga shine sai ta ga zanen bulala, ta ga zane a banta na duka sosai da sosai.
Subhanallah.
Shi ne ta kira shi uban yaran, take ce masa kai kaza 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 kaza, shine ta an yaran ta ba su ƙara koma gidan nan ba. Ba su koma gidan ba, shine har sai bayan da Allah mata rasuwa. Kuma ga uwar ya gwada mata fan ƙarfi ya hana ta. Da ya magana zai daula ya je zai kaza zai kaza zai kaza. To duk ka san wasu ba wayewan ba Eh, da sun tafi kotun dole za a bata custody din yaran ai.
rashin sani. Sosai.
Ka gani, dole za a bata custody yara saboda dokan jihar Kaduna da dokan shari'a musulunci ma ita aka baiwa ita aka baiwa reno har zuwa lokacin shi zai bata, shi zai kawo musu abubuwan da za su yi amfani da shi.
Aka baiwa, Za su yi amfani da shi, okay, ɗaukan ɗawainiyarsu.
Yawa, ɗaukan ɗawainiyarsu, a ci da sha da kuma makaranta da sauransu. So wato mutane dan ka tsaka kalle shi ba kaga jahilci ai ya shigo, wai ƴaƴana ne, wai ai dole a tsawata musu. So akwai laifin da yaro zai ka tsawata masa, mai tsawatawa mai tsauri. So a duk wani abu da aka lissafa, me yau zaka iya tsawata ma ɗa mai tsauri ka tsawata da shi? Ka gane fa wannan ta ji ta abu guga, ta jefa guga, to kuma haƙƙinta ne ta nemo ruwan. Kuma in ka duba hatsarin anguwan, a ce yara kamar wannan, yanda abubuwan da suke faruwa, yara kamar wannan a ce su ne za su tafi su je su. Muka duba mu a matsayin mu na masu rajin kare haƙƙin bil'adama, muka duba yadda ake cin zarafin yara. Akwai wanda ya kama yarinya fa, na gaya maka, ya mata fyaɗe, ya jefa ta rijiya.
Ha?
Ya shekara 3.
Shekara 3.
Ya firkice ya haɗe daga maka, in ka kalli bidiyon nan babu kyau.
Subhanallah.
Ya wurga ta rijiya. Ka gani, so dole iyaye sai sun sa ido, ka gane ko baka ba? Sai sun sa ido. Kuma wato in aka ce mutum ya sa ido, za a gani ban san me yasa da yawan mu ba mu daraja haihuwa da muka samu ba. To daraja haihuwa yana ɗaya daga cikin abin da zai kama na sauƙi da wasu abubuwan da muke ciki. Yanzu kaga wannan dai tsantsan jahilci dai a gurin ya tsantsan jahilci dai ya tabbata wannan dai akan shi. Ko kuma ka san mata wani lokacin suna da wani spirit, in ka aure mata ta ɗan ninki kaɗan nan shikenan kawai ba za ka taɓa iya tsawata mata kan komai ba.
Komai ta yi daidai ne.
Komai ta daidai ne kawai.
Saboda kullum za ta ta maka huɗu ban kaza kaza kaza, tun ba ka yarda dole ne
ka duba, kuma wato kamar kullum abin nan akwai wani abin dariya ma. Da rashin hankali da wani bawan Allah yi da yake da yanzu haka ke tsama yana ke tsinna gaban civil defense nan command, tun da daga kotu aka tura shi, daga kotu aka tura a je a yi bincike. Wato akwai yarinya a shekara, ko an ce akwai mace yar shekara 33 wadda take tare da wani bawan Allah sama da shekara 3, amma uban ya ce ba su isa aure ba. Wato kuma rashin isa auren nan babu wani dalili kwaɗi da zai iya maka cewa wannan dalilin shine hana auren.
Ka wancan ɗin dai bai mishi ba kawai.
Na farko dai mutumin nan yana da asali. Ya fito ne ma daga gidan wata masarauta a cikin jihar Kaduna. Sannan kuma da biyu manomi ne. Na uku kuma ya haddace Alkur'ani. Sannan kuma na huɗu da shi da yariyar ma islamiyya suka yi tare, suka yi sauka tare, suka yi hadda.
Ba wai dan shaye.
Kuma yana aiki gwamnati, mutum mai da gida da mata biyu da iyalai. A'a, wai hujjar baban shine wai albashin shi ba zai riƙe masa mata uku ba. Hujjar ki da hana auren. Wato in ka yadda ya azabtar da ita, yayi wani duka da aka mata, na ga maka wani duka da aka mata, aka kulle ta, aka mata wani duka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kai ko kidnappers, kai ni ko san da yan ta'adda suka kama ni, na ganin dukan da suka mana je da bai wuce iya wannan ba.
A gidan ubanta.
A gidan ubanta, uban ya haɗu suka samu suka ɗauka dukansu.
Kai.
Aka dinga dukan ta kamar za a kashe ta akan wannan auren, wai dan me, wai dole ta rabu shi. Ita kuma tana son shi, shi ma ɗin ya tsaka da fata. Duk suna son junansu fa shekara 33. Wanda yake ma an ka kalli shari'a ma tana matsayin bazawara ne. Duk da take budurwa ce, eh, amma tana da Yawa, hankalinta, tunda ai daga 18 ne.
Tunda ai ta mallaki hankalin kanta.
Ba wani mugu ta kaba ba. Kawai dogaran shi shine kawai ba za ta, ma'ana mijin wai ba zai riƙe ta ba. To shi Allah ne?
To koko ya ji labarin su wancan guda biyun ba a iya riƙe su ne?
Na?
Koko ya ji labarin su wancan?
Mu a binciken da muka yi lafiya lau, na farko ƴaƴan shi suna zuwa makarantar da ƴaƴan shi ba suke zuwa ta fi na yara tsada. A neman mata na biyu. Makarantar da ƴaƴan shi suke zuwa ta fi ta ƴaƴana da suke zuwa tsada.
To yana da ƙarfi ai.
Misali ma dai kenan. Sannan kuma yana noma. Kawai dai kuma baka sani ba, a farko kuma uban shi ya ba da dama.
A'a.
Shi ya ba da dama a je a nemi, shi ba shi dama ya neme ta.
Eh, ta dama ka san zaka.
Kuma daga baya kuma ya zo sauya.
A'a.
To an tambaye shi bai dalili. Babu wani dalili zai kawo, kuma sai ya ce maka wai ai ya sa ta mai rashin kunya. To, daga rashin kunya ke fitowa. Wato wani lokacin ka kalli rayuwar zaka ga wasu suke haifar kansu fitina. Su suke haifar kansu fitina. Yanzu iya mace me zaka da ita? Yanzu maza nawa suke zuwa yanzu da ran gaba kana faɗa, billahi la zala da ka je ka samu mata guda 10 ka musu interview. Idan zaka musu interview halin da suke ciki tsakaninsu da maza, wallahi sai ka ji cewa kada Allah baka ya mace. Astaghfirullah. Saboda maza da yawa in za su zo wurin su, idan maza 10 sun zo ka samu maza takwas suna neman cin zarafin su ne.
Abin da ke kawo su daban.
Abin da ke kawo su daban ne kawai. Sai ka samu cewa wallahi rayuwar da mata suke ciki yanzu suna cikin rayuwar kunci.
Subhanallah.
Shi yasa kawai noma ta hau ka samu yarka ta ilimi. Idan ta ilimi ta samu professional course wanda za ta iya riƙe ta zuba kanta, saboda ba za ta nemi abu a wurin wani ba balle ya kai ga ɓata mata rayuwa.
Kuma sannan su ya kuma su ƙoƙari in ka kafin wani lokacin su rinka kula da duka
Kula da duka bai duka bukatun su. Ka daina bari wai yarka sai ta nemi hoda ko sai ta nemi wani abu. Wani bai san yar shi ma tana al'ada bai sai mata pad ko ya kula sai mata hoda ko sai mata wasu abubuwa ba. Duk wannan abun ya riga mutum kawai ya riga manta su. Kuma mutum ba Allah ba ne yana ka ba, kana da abin da zaka iya, amma ka iya kallon ka ce yarka ce kana da iko akan ta. Kaga wannan babban kuskure ne da muke tafiya a cikin shi, kuma wato muna tafiya ne a cikin duhu, duhu, duhu na jahilci.
Sosai.
Kuma wanda yake wannan abin zai daidai ɗinka da inda baka tsammani. Haka ba ke tabbatar maka yanzu. Yanzu haka na tabbatar maka yanzu yarinyan, in ka ji halin da ke ciki a yanzu sai ka tausaya mata.
Subhanallah.
In ka ga wani duka da suka, wallahi tallahi na ga maka sai da muka je muka shiga da ƙara kotu aka ba da search warrant, aka iya fasa gidan tukunna, aka shiga aka fasa ɗaki tukunna kota. A ɗaure ma.
A ɗaure take?
A ɗaure.
A cikin ɗaki a kulle kuma?
A ɗaure da ka ga wannan na Fatima. Kuma a ce ya mace fa shekara 33, za mu ga ai abin in bai tsaya ba za mu kawo ta studio ta gaya wa duniya. Ta gaya wa duniya irin abun da yake faruwa. A ce mahaifinka kuma bai zama wani mutum wanda yake yana ɗaukan ɗawainiyar iyalansa ma 100% ba. Kowanne yaransa akwai, wato akwai abun da ita ce zai kamata ma a ce ma ta fito. Mu iya abin da muka gani kenan.
Amma tambaya nan. Uwarta ba ta gidan ne?
Tana gidan.
A gaban uwarta da ake mata irin wannan?
Yi, to za ta yi. Ai akwai mutane shu'umai. Ka gane ko ba ka ba ne? Sannan kuma akwai mutane su gane cewa duk sanda Allah ta'ala ya baiwa mace miji, uba kana da haƙƙi, babban haƙƙinka shine ka san wa za ta aura. Damar ka na uba kenan, mutumin arziki ne, ya dace da addini ko bai dace da addini ba. Amma a ce ra'ayin kanka wanda ya saba mana Allah, to a nan ka samu kuskure sosai sosai.
Sosai.
Idan muka kalli yadda rayuwa take tafiya yanzu, idan muka kalli yadda rayuwa take tafiya yanzu, rayuwar ta riga ta wuce yadda mutane suke tsammani yanzu. Kamar yadda na baka misali a baya cewa inda zaka yanzu akwai wani program da muke yanzu. Wallahi malam, da muka yi, da na kira ƴan mata guda 20 ne interview da su. Wallahi tallahi kashi ina da yara guda biyu yanzu ƴan mata. Wa'anda ɗaya ana goyonta, ɗaya kuma shekara ta 3. Kawai sai na ji na wani miƙe haka. Saboda irin tsangwama da cin zarafin da suke fuskanta. Wannan sai kaga saurayinta ya zo, cakko nan, mun wuce baki waye ba. Ka gane ko ba ka ba ne? Ka gane mana. A ko da ta mun text yana nan a cikin wayana. Bayan ta wuce, Ta ce mun akwai abin da ta kasa gaya mu. Ta ce ba kullun saurayinta sai ya ce wai su video call ta cire rigarta wai kallon tsiraicinta.
Subhanallah. Subhanallah.
Kuma ubanta ya matsa mata cewa sai ya tafi da miji. Sannan kuma babu wani tsaye wanda yake wanda zai aure ta, sannan kuma ya matsa mata.
Ba tsaye har yanzu.
Shi kuma wannan yana ce mata wai sai ya dana zai wanda zai aure ta.
Subhanallah.
Duka duba irin wannan abu.
Kuma yana samun biyan buƙatar shi kenan fa ya kauce.
Na?
Yana samun biyan buƙatar shi kenan ya kauce.
To ka masa wannan ne.
Kuma in ma aka yi auren, to za ga babu yadda.
Yanzu yau kwana 10 sha yau muna na wata, yau muna 14 wata. Bashi yau kwana 15. Ina tafiya akan bypass ɗin nan along the Gwamna Road. Da wato shi kaɗan sai na ga wata yarinya tana tafiya a firgici. Wani ɗan mashin yana so ya ɗauke ta taki. Sai na yi fuskanci akwai matsala. Sai na tsaya, sai na sallama. Ni sallama ce, "Lafiya?" Sai ta ce mun, "Yau dan Allah malam ka taimake ni." Ya ce mata, "Me ya faru?" A firgici. Sai mata, "Me ya faru?" Sai ta ce, "Allah ka taimake ni, dan mali zan shiga." Ce, "Dan mali zaki shiga?" Ce, "Lafiya?" Ce haka da ganki aka ce mun tana kuka. Sai muka tafi da ita, ta hau gaban motar, muka tafi da ita. Tana nishi, tana ta inna lillahi wa inna, tana ta kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta tambaye ta me ya faru. Ta ce min ai mahaifinta ne ba shi da lafiya, yana kwance a asibiti, amma kuɗi ya yanki. So amma akwai saurayinta wanda zai aure ta, ya ma kai sadaki. To ta kira shi ta ce Allah ya taimaka ya ranta musu kuɗi. To sai ta ce ya tura mata, sai ta ce a'a, inda yake ba zai iya tura kuɗi ba, ta zo ta ansa.
To ta shi kashi.
Zo ta anshi kashi. To shine sai ta tafi. Ta tafi, sai kai ta wani ɗaki zai amfani da ita.
Subhanallah.
Wai sai ba ta kuɗi, ta tafi, ta ce gaskiya ba ta iya ba. Shine sai ya kore ta, sai ya ci mata karfa. Ta ce masa, "Abin da zaka min kenan?" Ya dinga zagin ta, ya ce ta tafi shegiya kawai, iska, ga kuɗin wai baya su ɗakin ta kaza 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 kaza. Kawai ta ga ba ta iya wannan, ba ta iya kwanciya da shi ba. Duk da wannan damuwar da take ciki, shine ta tako da kafa daga nisan gun.
To da ba kuɗin motan koma ba.
Can waren mu daban. Ta ta takowa da kafa. Ta ce wani ya tsaya ya ɗauke ta, zai ɗauke ta. To amma da ta kula yanayi da yanayin shi ba mutumin arziki ba ne, ta saurare shi ba. Sai ta tambaye ta ina ne asibitin. Ta faɗa musu sunan to asibitin. Kafin mu taɓa asibitin na kira wani abokina. Na san shi ma yana da ƙarfi, yana taimakawa. Na kira wasu abokanai guda biyu. Ya ce Allah mu haɗu su a wuri kaza. Suka ce mun lafiya? Ce musu wallahi akwai wani abu da ya faru na rashin daɗi. Da suka zo na shiga asibitin nan, abu nake da shi na fara badawa. Su suna zuwa, ce musu Allah ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Kowanne ya ba da gudunmuwan shi. Muka ba da gudunmuwan, muka bar nan ban waya, ana buƙatar wani abu dai har dai Allah ba shi lafiya. Muka samu aka wani abu. To kaga sai ka aura da maganar cin zarafin da ake misali.
Kai.
To kaga
In ba da Allah kawo ka ba da shi kenan ba san yadda za a yi ba da sauransu.
Yawwa, ka gane ko ba
Ko kuma a ce bakin tsatsiya bace, ta ba da kanta shikenan.
Ta bar kanta shikenan. Ka gane ko baka ba? Su ya kamata mata san darajar da Allah ya musu. Da yawa ba su iya riƙe wannan darajar da wani kima da Allah ta'ala ya musu. Ba su iya riƙe wannan darajar da kimar da Allah ta'ala ya musu. Saboda kaga wannan misali yanzu, in ma mahaifinta mutuwa yi, wannan abu da ta so da shi, sai Allah ya fi masa zabansa. Kuma shi kuma mahaifin da za mu faɗa masa cewa ga abin da ya faru,
Da zai ƙara ganin darajarta sosai.
Eh, bayan ta warke din ma ta yi, bayan ya warke din ma, wallahi tunda warke sai dai kuma mutuka musu kuɗi ya ta warke kawai suka yi godiya, ina muke shikenan, kuma kan ce masa kawai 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 dai su gode ma Allah, kawai su gode ma Allah da muke ba abu kawai dai su gode ma Allah. Allah shi ya kama kuma daga mai abin nan shi. To in ka kula irin abubuwan da yake faruwa din, wato abubuwa ne wanda yake mutane sai sun sa tsoron Allah a cikin a fi a wannan to a fi su komai da komai. Isa ga mu yanzu kullum ake ta hantaran mu da sauransu. Wasu na ganin cewa kamar ko kafi su sani ko kafi su iyawa ko kuma ka tare musu wani abu. Su duk ba wani abun za mu kalla ba. Wani abu ne wanda yake idan kowa ya gyara za a zauna lafiya.
Sosai.
Kuma rashin gyarawan shi yasa kaga duk muna shiga cikin irin wannan hannu. Wallahi na baka labari yanzu da zaka ɗauko mace, zaka muka faɗaɗa nan gaba, a kira mata biyu uku su maka interview, su baka tarihin rayuwarsu. Ta ci baka labarin samari guda biyar da ta yi ko samari uku da ta yi.
A ce cikin su ba wanda ya taba neman wata biyan bukatun shi a wurinta.
Wallahi babu. Da wuya a samu babu. Ni dai a cikin guda 20 na samu ɗaya ce kawai ta ce min ita ta tsallake. Daga bakon face mace bayan ta wuce gida Sai ta mun text, gashi na cikin wayana. Ta ce mun wallahi tallahi shi kullum ba shi wani damuwa, kawai irin su video call. Ya ci mata data kawai, wai su video call, ta buci da rigar shi kawai na kallon, yana kallon auren.
Subhanallah.
Damuwar shi kenan, kuma yana wayan kuma ko yana da mata guda biyu.
Mata biyu ma yake da shi.
Mata biyu ke da shi.
Subhanallah.
Mata biyu ke da shi. So irin wannan rayuwar na zamu mutane suna manta cewa fasikanci nan da suke gani fa, fasikanci nan da suke gani yana ƙara wata masifa, yana ƙara wata masifa wadda yake masifar ta wuce inda mutum zai misalta ta.
Da sunan wai zai aure ta. Ga rayuwarsu su ma kansu ma tukuna, bacin ma ga sauran al'amura ma.
Ga rayuwarsu, Gobe banda ga rayuwar ma. Shi yasa wato wani lokacin zan ga ban ganin laifin wani da in ya shiga masallaci ya kalli wani zai ce ba zai bi sallah ba, ka gana ka ba? Kawai ma'ana zaton da yi kawai ba ko zaton yana da kamar misali ne, misali yanzu inda baka saba da irin wannan ɗin ga mutum, sai ga mutum ya zo kamar na Allah, ka je ka gan shi kawai ya zuge. Yanzu kamar wanda suka ma wannan yare fyaɗe ta Dutsen Wai ɗin nan, mutum takwas. To share ma akwai wata da aka kwanan baya na Dukuru wanda suka je suka sami yar jagora suka bata fyaɗe. Har ta haihu.
Subhanallah.
Mutum takwas. Ko da yake yanzu cajin ya fito, yanzu za su anshi wannan rape. Za mu je za a yi DNA satin da mu shiga na shi yaron da aka haifa. Ka kula, wannan mutane ne fa masu hankali da ke. Rashin imani ya kai ka je ka samu musaki. Ka samu irin musaki, ita ma yarinyar musaka saboda ma idan ta ya fara tabuwa. Ku je ku tsuguna ku ce kun zo za ku aure ta. Sai ku ci ku bata wani abin da ba za a iya bata ba. Sai ku yi amfani da wannan resources ɗin ku ɓata su. Mafi yawanci abin da ake kenan.
Subhanallah.
Yawanci abin da ake kenan. Sai wani ba akwai wanda suke zuwa fa su biya sadaki. Sai su dinga fitinin yarinya. Ki bani kanki, in baki bani ba kawai zan fasa. Akwai ta gaya mun cewa wallahi tallahi sauran ta su ina amfani da ita. Kuma rana guda ya zo ce ya fasa.
Kuma Kuma ya ci a bar mishi da sadakin shi.
Ya fasa yi. Wallahi ya ce yi.
Saboda zalunci.
Ya ce ya fasa. Ya ce mata to an mai da ka ce ba mai da ba. Ya ce to yanzu duran da ya ce a mai da ka, ki zo ki same ni.
Yawwa.
Ki gaya mun. Ne ta bani ta ɗauki da komai da komai. Ya ce min wallahi su ina amfani da ita. Kuma taɓa ta rantse min da Allah cewa a dai in irin ce bata taɓa sanin wannan miji ba sai shi. Tana tattalin ta kai gidan ta kai kanta gidan mijinta lafiya kalau.
Subhanallah.
Ya ce wallahi da sun dan faɗa kaɗan ya neme ta kawai sai ya ce mata shi sha'awa yake ji. Shi sha'awa yake ji. Ta ce mai to ya haƙuri mana saura kwana. Ya ma ƙi da asara nan fa. Wai akwai abin da yake jira, ya kai sadaki, ya kai kansa rana. Ya ƙi da asara nan.
Da yake ba abin da ya kai shi ba.
Ai za mu zo, za mu zo, za mu je, za a sa ranar dole. Akwai wasu tasis ɗin shi da ya riƙe, na ji daɗi da sauransu, duk wa'annan za mu kama su, za mu yi bi hankali ba, za mu yi ƙarshe akan fyaɗe. Saboda ai fyaɗe ne, saboda ya amfani da wani resources, ya yi amfani ya amfani da yaudara, yawwa.
Saboda yaudara,
Dama ai shi fyaɗe ba wai sai
Ba sai da ƙarfi ba.
Za ka yi amfani da kuɗi ko da daɗin baki. Kaga ya amfani da sila aurenta ya ji ya dinga lalata da ita. Su huɗu.
Subhanallah.
So ire-iren wannan abubuwan dole abin da faɗi, dole jama'a da sai sun shigo kuma sai sun tantance su waye za su iya gani, su waye za su mu'amala da su kafin su miƙa musu amana.
Kai. Duniyar nan, Allah dai yake kyauta.
Wallahi.
So, Malam Barista Bala, da lokacin ya matso mana a cikin minti 5, ko akwai abin za ka ƙara ya so mu bari sati mai zuwa?
To, wato kundin kaga wata jaka da ganta, wato wani katon kundi ne. Wato kuma wato abu na mu iya karawa shine kafin mu ɗaura gaba ko mu yi matashi akan abin da zai zo sati mai zuwa shine akwai wani lamari da yake damun mu yanzu. Wayewa ne ko rashin wayewa ne, duk za mu ɗaura ne akan abin da ya faru a baya. Tunda za mu kawo, ina ganin za mu daure, zan zo da ɗaya daga cikin wa'anda aka ma wannan abun, don wannan yarinya yana da kyau mutane su ganta, ko da yake ba za a bayyana ta fuskar ta ba da sauransu ba, su bayyana su je ga bakin ta yanda ba suke. Ya kamata a ce iyaye su kula da wasu abubuwa guda biyu. Yara amana ne Allah ya bamu, wala Allah namiji ko ba namiji ba, kuma babu wanda yake zaɓo ɗan da za a bashi
Sosai.
daga barzahu ya kawo shi duniya, babu shi. Ko a sa shi mata, Allah ne yake baka. Kuma da yawan mu wasu Allah bai ba su haihuwan ba, bayan Allah bai ba su haihuwan ba kuma da yawa wasu Allah bai ba su lafiyan ba, za su iya rayuwa ba. So ya kamata a cikin ni'imar da Allah ta'ala ya mana mu dinga daraja kanmu. Idan Allah ya azurta ka da kuɗi ko Allah ya azurta ka da hikima ko wani abu, ya kasance wannan abu ne wanda zai amfani mutane.
Ba wai abu ne wanda yake zai cutar da al'umma ba.
Sosai.
Wato rayuwar da muke gani da abubuwan da muke gani suna yin tasiri yanzu, especially na cin zarafin mata. Wallahi wallahi da zan buɗe wasu abubuwa, akwai abubuwan da zan buɗe din mai ƴaƴa mace yanzu, wallahi tallahi ba zai iya bacci ba. Da misali na baka yanzu na wa'annan 'yan mata guda 20 da na kira, saboda ka san a wannan watan 25 ga wannan watan akwai ranar da ake ce mata International Day for Elimination Violence Against Women, wato rana ce ta kawar da, wato rana ce wadda aka ware, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware na kawar da cin zarafi akan 'ya'ya mata, 25 ga wannan watan. Daga ranar ne ake fara, shine kikin shi, ma'ana shine daga ranar ne aka fara shiga 16 days of activism, ma'ana wato kwana 16 ɗin nan na kwanakin 'yancin adam. Daga 25 ga wannan watan ne za a fara, ana fara da ita wannan ranar ce saboda muhimmancinta. Wato duk wannan abu da nake na maka, muna ɗauko su daga kan abubuwan da muke fuskanta da muke gani. Shin wai na ƙauyen ne kawai ake cin zarafin su, ka gane ko ba haka ba? Ko a kowace mace tana iya fuskantar cin zarafi. So in ka tara mata guda 10, tara daga ciki kai ko 10 ma suna fuskantar cin zarafi.
Sosai kuwa.
Ba ma wai ɗaya daga ciki ba, sai ka samu kusan tara ɗin nan suna fuskantar cin zarafi. Sannan kuma da yawa iyaye ba su iya ganewa, kuma da yawa ƴaƴansu mata a gida suna zama da ciwon da ake ciwon depression, ciwon damuwa. Wala Allah wata tun tana shekara 14 ana frustrating ɗinta, misali na me ake cewa, ana frustrating nata na ta yi ta fito da mijin aure, ka gane? Ko ta nemi kuɗi, ka gane? Wasu ma ba su kiya akan maganar ilimi, akan ilimi ko akan wani bukatu na iyayen, ba abin da zai gina rayuwarta ba. Da yawa za ka ga iyaye sun haifi 'ya'yansu mata, especially mata, ba su damu da damuwarsu ba, kana kamar na gana a baya. Ka sai mata dan kunne, dan kwali, wani abu ta nema tana so, saboda su 'ya'ya mata 'yan buƙata ne, da ɗan ƙaramin abun nan da ka raina da
su dan recharge card, su data haka da sauransu.
Yanzu haka yana da yarinya gidan aure da yake mu mana auren wuri, kuma ka san Allah baka ya mace za ka aure, na aure da ita tana 15 years last year, wannan last year 15 years aka mata aure, ka gani? So ko ai tana gidan aure yanzu za ta kira ni, "Baba, ba hoda na ya kare ko kaza na kare," ce ba kina miji ba, ai baba ka saba siyan mu. So mutane su gane cewa ƴaƴanka ba za su ji maganan ka ba idan akwai wani primary responsibility da za ka iya musu denying, ma'ana ka hana su shi dan su a matsayin su ne ƴaƴa suna so su fito da kyau, ka gane ko baka ba?
Sosai.
Kuma lokaci ya wuce da za mu ɗauki kanmu a matsayin masu mutuwar zuciya, mu tsaya muna dogaro da wai a zo a baka, ka gane? Duniya ta ci gaba. Yanzu idan ana dan wani dan ƙaramin tafiya, zaka je ka samu matan general, ka samu matan wani minista ko matan waye, zaka ji wata zaka ji an kata da motar miliyan 100, amma kan ta kasa gaba ɗaya gaba ɗaya bai ci 50,000 ba.
Sosai.
Ka gane ko ba haka ba? Su neman kuɗi ya kamata mutane su establishing, especially mata. Dan ni yanzu na fi rayuwa mata yanzu aka rayuwa maza, saboda da yawa maza suna samun resources ne wanda suke ɓata mata da shi. Wannan binciken da muka fara yi, saboda wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu shiranta wa duniya ranar wannan 25 ga wata, irin cin zarafin da mata suke fuskanta. Maimakon ya ragu, yanzu karuwa yake, ka gane ko ba? Mai matasa suna neman kuɗi su siya mashina da mota ne kawai don su ɓata 'ya'ya, ka gane ko baka ba? Ba wai don su ji daɗin rayuwarsu ba ne, ka gane ko ba? Da yawa an ka je ka same su, ai na tafi, duk irin wani abubuwan da yawa. So abu wanda yake kai a lokacin kake hanga, in ka mutu a wannan cikin zaka tafi.
Abin sai dai kawai mu ce Allah dai ya kyauta, Allah kuma ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Kar a manta da liking da subscribing da sharing, kuma muna ƙara yi wa members mu godiya. Mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Wanda ba su subscribing ba kuma, da Allah ku taimaka mana subscribing da mu subscribing na membership kenan. Sannan kuma a ƙara taimaka mana da sharing wannan abubuwan da muke a group group, don saboda jama'a su ƙaru kamar yadda kuka ƙaru, kuma ku ƙara mana ƙarfin gwiwa na abubuwan da muke kawo muku. Masha Allah, mun gode, sai wani lokaci.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, shahara.
shahara,